Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan jawabi kuma za mu ɗauki burjai wanda suke na nari-nari, wanda su ne na farko akwai Himlu, akwai Usudu, akwai Qaus. Wannan burji uku su za mu yi taƙaitaccen bayani a kansu kafin mu zo bayani na kowane burji daga Himlu har zuwa Hutu. Bayan taƙaitaccen jawabi da muka ji na gurare ko kuma mauƙi ko kuma mawaƙi na kawakibai a bidiyon da ya gabata, kuma mun ji cewa rana tana burjin Jauza'u haliyan, 21 za ta je burjin Sultan. To kasantuwar rana a burjin Jauza'u akwai wani tasiri a aikace dangane da burjai na hawa'i wanda zan zo bidiyo a kan shi insha Allah, su ma in yi takaitaccen bayani a kansu. To wannan tasirin akwai ɓangaren da yake shafar ba masu burjai nari, ma'ana Hemlo, Usdu, Ƙausu. To yanzu za mu ɗauki bayanin su a jumalce kuma mu ɗan yi ɗaiɗaiku a taƙaice daga ƙarshe insha Allah. To wannan kasantuwar rana a burjin Jauza'u a wannan wata da muke ciki zai ba masu buruji nari hayawiyya da harakat, ma'ana kamar wani rayuwar 'yanci, da kuma ma'arifatu ma yaduru haulahum, sanin abin da ke kai kawo dangane da su, da kuma yawan ittisalat, kiran waya da kuma zuwa gurare da sauransu, duk za a samu wannan. Sannan za a same su da yawan tunaninnika da yawa wanda za su riƙa zauwa na khiyalat, kamar yawan ka tuna kaza, ka tuna kaza, wanda wannan yawan tunanin mumkin zai iya haifar musu ma'ana da rashin ittijahi guda, yanke hukunci guda kenan. Saboda haka su kula yawan nazare-nazare da yawan me zan yi, me ya kamata in yi, da menene wancan abin ya kamata a yi kaza, su taƙaita wannan rashin tabbatar da abu guda zai iya kawo musu jinkiri bisa wani al'amari kila mai muhimmanci. Kafin mu je bayanai na kowane buruji, to dangane da tasirin rana a burjin Jauza'u dangane da Himlu kenan, yurafiquhu shu'ur bil khawf wal qalaq, kamar akwai abin da zai dan kasantu da masu burujin Himlu na yanayin jin tsoro bisa wani lamura, ko kuma ɗari-ɗari, ko kuma baya-baya, gajan haƙuri shine qalaq, kamar kana so abu kaza yayi ya tabbata. To wannan duka zai iya aure su a wannan wata. Lakin fi shahari najahun kabir, amma su kwantar da hankalinsu, a watan akwai najahi wanda yake mai girma, kamar samun damammaki wanda suke insha Allah mun zo shi ma za mu yi bayanai a darasin shi. Sannan ɓangaren Usud akwai safqa tijariya murbiha, za a iya ƙulla wata kasuwanci wanda za ta kai riba sosai diba da tasirin rana, akwai hamzari da sauransu. Min al-kharij, kuma zai iya kasancewa a wajen gari ne zaka ƙulla wani abin alkhairi ya zo, ɓangaren masu Usud kenan. Sannan diba da dama sarkin zafi ne, kuma ga zafin rana a Jauza'u zai iya ɗan shafar su, to akwai buƙatar ya nesaci kausasan kalamai, ma'ana faɗa da saurin hawa da saurin fushi dangane da iyalai da kuma waɗanda yake so. Hakan zai iya kawo mishi su'ut tafahum ko kuma a samu wata ɓaraka hakanan dangane da abokan zama da kuma ahali dai musamman. Sannan Ƙaus a narin ƙarshe kenan, kun jahizan, ka kasance a shirye da amsar tahaddiyat, ƙalubale, wal mas'uliyat, da kuma abubuwa da za a yi ta nema a gurinka, jadid, sababbin yanayika wanda za su iya aurarka a wannan watan fi majalil amr, ɓangaren aikin da kake, za ka iya samun wasu ƙalubale, wasu abubuwa ana so su daidaita sun su daidaita, an zo ma da kaza, an zo ma da kaza, duka za a iya samun wannan da ɗan yawan tunani dai bisa wasu abubuwa daban hakan. Wannan a jumalce kenan ɓangaren burjai wanda suke nari, tasirin rana da ke burjin Jauza'u, yanayin da zai shafe su da kuma mawƙin kawakibai a wannan wata, musamman daga 1 zuwa 21, wanda a goma ƙarshe zan kawo mana bayani wanda canjawar bazara 100% za ta kawo a watan Yuni insha Allah. Shi ma zan zo da wannan bayani a wannan ɓangaren burjai nari kenan. Zan zo mana da hawa'i da ma'i insha Allah. Sai mu taƙaita anan kenan, sai mun haɗu a sauran darussa da ma kuma darussa wanda aka saba yi daga Himlu har zuwa Hutu kamar yadda ne bayani a farko. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.